To ya jira dole kuma sai ya haɗu da matsaloli a wannan wunin wanda Allah ya kira shi ya ce masa as-saqilu. Shi yasa za mu ga Allah madaukakin sarki da ya gama maganar Annabi Musa da ƙissarsa da yadda ya tarwatsa ɗan maraƙin da aka bauta ma. A lokacin da Annabi Musa ya ce fanzur ila ilahika allazi zalta alaihi akifa lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa. Sai ya ce inna ma ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa hu wasi'a kulla shay'in ilma. Sai ya ce wa manzon Allah to kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaqa. Haka muke baka labari daga taska na mutanen da suka riga suka gabata. Wa qad atainaka min ladunna, mun baka zikira daga gurinmu, wanda akwai dalilai da dama sun kai kusan guda biyar da dalilin da yasa Allah ya ce ma alqur'ani a nan gurin zikira aka nakara shi. Wa qad atainaka min ladunna, Allah ya sai ce man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawmal qiyamati. Da zaran mutum ya kawo da kai daga littafin to sai ya samu matsala a lahira. To shi yasa tan za ku ga Allah ya ce wa annabi fa a'rid amman tawalla an dhikrina wa lam yurid illa al-hayata ad-dunya. Don mutumin da ita sa rayuwar duniya gaba, Allah ya ce wa annabi kau da kai ka ƙyale shi, zalika mablaghuhum min al-ilm. Wannan shine iya makwarar abin da suka sani kenan. Domin ma yanzu galibi haka rayuwar ta koma. Tunanin mu kullum ya fi karkata na yaya za a yi duniya ta gyaru, ba wai yaya za a yi lahira ta gyaru ba. Bayan ko mun manta asali duk abin da ka gani a cikin duniya wasila ne, lahira ita ce gaya, ko kuwa? To shi yasa nan gaba in wata gaba ta zo za mu zo mu bayani cewa duk inda kaga Allah subhanahu wataala ya saukar da musiba a doron ƙasa, wallahi Allah bai saukar da musiba sai da wato laifi naka ko na wani, saboda shi Allah zai saukar da matsala. To duk waɗannan matsalolin da mutane suke gani sun manta cewa ba wai ana nufin cewa wai idan matsala ta sauka ba wai dole kai ne kai laifin, a'a. Wannan ba yadda za a yi Allah ya saukar da matsala a doron ƙasa, wallahi dole sai da wani laifi da aka yi ma Allah, ko dai kai kai laifin ko wani. Wannan shine sunnar Allah subhanahu wata'ala a doron ƙasa da ya ainihin wato sanya. Shi yasa kuka ga ya ce mana wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum, ba za ta tsaya kan waɗanda suka ainihin wato jawo ta ba su su kaɗai. Muna sana da waƙi al'udu da ta faru. Ai manzon Allah ba shi ya laifin ba, wasu ne cikin sahabbai suka yi laifin sakkowa daga dutse. Amma musibar sakamakon laifin bayan da ta ja ka kashe mutum 72 cikin sahabbai, har manzon Allah sai da matsalar ta shafa. Shi yayi laifin? Ba shi yayi laifin ba, wasu ne suka yi laifin. Amma da uquba ta tashi zuwa ba ta tsaya kan waɗanda suka yi laifin ba, har waɗanda ba su yi laifin ba sai da bala'in ya shafe su. Shi yasa da aka gama suka zo suna tattaunawa, Allah ya ce awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mislaiha qultum anna hada. Da suka zo suna cewa ta ina matsala ta zo, Allah sai ya ce qul huwa min indi anfusikum, matsala ku kuka janyo ta. Kuma ba ana nufin cewa su duka ba ne, a'a, ana nufin cewa wasu daga cikin su suka yi laifin da matsalar ta zo ta shafuwa, ta shafi kuwa. Wanda haka maganan wala taziru waziratun wuzra ukhra, wannan a lahira ne. Amma a duniya in wani ya je janyo wani bala'i, a sau nawa wani ya zo ya cinna wuta a gida ɗaya ta tashi a ɗakin shi ta ƙona gidan kowa. Eh, yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Saboda ka kakka zo kana aikin bana ana magana ka ce wani wai kabarin ka daban nawa daban. A'a, ka bari wannan sai an je lahira ake wannan magana. Nan da ka shiga kabarin ka yi bayani a can, ka faɗa ma na waje ka ce kabarin ka daban na kowa daban, kai dai tunda ka riga ka shiga shi kenan. Amma dai a nan kan bai yiwa kan mutum ya zo aikin banna ana kallon shi a zara masa ido, bai yiwa. To shine malam yake ta amma fi hadhihi al-azmina, amma a wannan zamanin faqad khaffat, ko yayi sauƙi, aw udimatil mashaqqa, ko an rasa takura da tsanani, allati yulaqiha al-awwaluna, wacce mutanen farko suke haɗuwa da ita. Ko kuwa da in zaka tafi Kano daga nan baka da wani abin hawa sai jaki ko doki ko raƙumi, sai kuma tafiya aina a ƙasa, sai kaga takalmin kirki ma babu.
Amma yanzu daga nan zuwa Kano awa 3 a mota ka tafi. Idan a ƙafa ne a irin zamanin tafiya ƙasa, da ku wanda ya tafiya a ƙasa nan da sai ya mana bayani. In mutum ya damfara hanyar Kano yana fafatawa, za a yi kamar kwana nawa kafin a kai? Eh, zuwa Kano, zuwa birni ba. Sannan tafiyar da zai zamanto in ya fara tun safe sai rana ta faɗi sannan ya tsaya. Ba zai wuce kwana 2. Ana yin kwana 3. Za a yi kwana 3. Me? To kaga ana saɓani. Fa awwalan farko bi wujudi wasa'ilin naqli, saboda an samu hanyoyi wanda ake ce musu wasa'ilun naqli, ababen hawa da suke ɗaukan mutane daga nan zuwa nan. Wahiyar sayara almuriha, su ne ababen hawan da yake akwai hutu ma a ciki. A kunna ka hau mota da AC da komai. Wata motar ma yanzu da wajen sa caji, wata motar ma da intanet bayan AC ku, har da kicin ku da TV. Wani lokaci ma har a ɗan zazzagaya da ɗan makwalan da makwalashe a ba matafiya a ciki su sa a baki. Wata ma motar daga doko ka gani har da bayi ko. To in ba dan irin waɗannan titunan namu na ƙasar ba, kowa ya sani yanzu idan ka bar Makka za ka tafi Madina, idan ba an zo irin abin da suka yi ba na alamar direba, in ya zo wani gurin da ya kamata ya gane ya zo, ana iya yin tafiya ta awa 2 awa 3 kana bacci, babu ramin da zai tashe ka. Na ga ina riya ne. Wallahi wallahi duk wanda ya san wannan ya sani. Sai dai an zo wani guri dama da sun yi shi shaida ne, in ka zo ka gane cewa ka zo wani guri da ya kamata ka ɗaga ƙafa. Sannan kuma a tsarin ƙasar ba su yadda ba mai ƙaramar mota ya musu gudu ya wuce 120. Shi yasa akwai mayin kyamarori da suka sa ko a cikin daji, wallahi tallahi sanda za ta ɗauke ka baka sani ba. Shi yasa malam inda ake gwamnati ana gwamnati. Shi yasa na faɗa a nan na wajen na ce duk wanda a Najeriya aka haife shi, a nan ya taso, a nan ya girma, a nan ya mutu, bai taɓa fita wasu ƙasashe ba, to na rantsi da Allah abin da ake ce masa daɗin rayuwa bai ma san shi ba. Ko kuwa a to yaushe za ka haɗa malam da irin wayancan ƙasashen? Shi yasa na faɗa mu wasu na ce ni idan yawon buɗe ido za a ji yawo na buɗe ido, to duk duniya ne ba ƙasar da ta yi min in tafi in je in yawo in dawo in ba Makka da Madina ba. Duk duniya in ka ga yanzu zan tafi Dubai, in ba wata kuɗi na samu ba kasuwanci zan fara, ba abin da zai kai ni Dubai ne. Ko kuwa? Saboda ko ba komai in dai magana binni ne, tunda Allah ya faɗa a Qur'ani ya ce litunzira ummal qura wa man haulaha, to duk garin da ba Makka da Madina ba gefen gari yake. Eh, a gefen gari yake. To saboda haka
Yanzu wata ɗaliba tana biye ta ce wallahi ko malam.
Ka gani, litunzira ummal qura. To gwamnati ta zo ta yi tsari. Yanzu na faɗa nake cewa wani ne fa ya zo yana alaƙa da wata yarinya ya kashe ta, ya gudu ya bar ƙasar ya tafi Misira ya je ya zauna. Daga cikin ƙasar Saudiya aka tashi jami'an tsaro suka je Misira suka zauna. Tunda ya je can a matsayin ɗalibi suka maƙoce shi, su ma ɗalibai ne. Sai da suka yi shekara wajen 5 da shi suna bibiye shi, su yi masa wannan, su yi masa wannan, har suka yadda cewa za su ƙulla alaƙa ta kasuwanci da shi, har ya yadda cewa zai dawo ƙasar. Amma tsakanin inda ya yi kisan zuwa inda ya ce zai koma ya fi kilomita 1000. Yana ganin ya sha, wallahi yana durwa iya faɗin Jidda kawai suka danƙe shi cewa wannan tsawon shekarun da suka kuma wallahi mutum ɗaya kashe. Saboda haka duk wanda ya sani ya sani, in kai sallah a haramin Makka ko na Madina, sallah a zahar da la'asar da magariba da isha'i da asuba da juma'a, ana gama za a ce as-salatu alal amwat yarhamukumullah, za a kawo.
Saboda haka ku ƴan uwan mutum, abin da kawai kuke da haƙƙi, in an mutu ku zo ku faɗawa hukuma cewa an yi rasuwa. Haƙƙi ne ta turo mota, akwai inda ta tanada masu wanke gawa, ita take biyan su, su mai gawa, a ɗauke shi da mota a wuce da shi makabarta. Dama an kawo shi harami an mai sallah, a wuce da shi makabarta, sai dai ku haɗu. Saboda haka a zo a gan ku a makabarta ku ne binne mutum ba tare da gwamnati ta san waye ya mutu ba, mai dalilin mutuwar shi, wallahi bai yi wa. Kaga yadda ake kimanta nan kuma gari ya waye, ko mutum 100 aka ga kuna binne ana, ina ruwan gwamnati da ku? Ya ma suka mutu, me ya kashe su, oho. Ko ka gani ko nan Nijar ai mun sha faɗa, mun ce da yawa mutanen ma'anan
Ko a gidanka aka rasu, sai an kai gawar mutuwa can kusa da makabarta.
Ka gani?
Sai gwamnati ta sani, amma ba a yi masa jana'iza.
Ka gani? So nan Nijar da muke, mutanen mu ke yawan zagi, suna kallon kamar Nijar ta ci baya, suna kallon akwai ƙauyenci a ciki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai abubuwan da Nijar ta fi mu taqaddum akan nan. Jiya na faɗa, ta fi mu taqaddum. Saboda haka sai ka ga cewa wayannan ba kai saka zo ka hau mota kai musu gudu ya wuce 120 ba. Wayannan manyan motocin luxurious da za su ɗauki mutane, shi ma akwai ƙa'idar da suka yi. Da daddare za ka iya ganin mutum ya zo da mota inda traffic light yake, ƙarfe 2 na dare, 3 na dare, ba kowa. Amma wallahi da danja ta watsa mai kowa ya danno da gudu zai wuce, sai dai ka ji shi ba kowa ba, yana haɗa birki tsi. Saboda wallahi da ya wuce, yana wucewa kawai zai ga an turo mai text message tara. So da duk wata mota da ake hawa da mai hawanta, an san motar, an san inda take, an san yawon da take. Haka ake. To ta yaya ba za a tsare rayukan mutane ba? Eh, ka gani? Amma ƙasa kawai ana zaune rayuwa, wani lokaci sai ka ce rayuwar dabbobi. Shi kuma maganar abinci dama wannan ba ma a magana, tunda Allah ya ce musu fali ya abudu rabba hadal baiti alladhi at'amahum wa amanahum min khawfi. To dole hukuma sai da ta yi tsarin da duk ɗan ƙasa ko yana aiki ko bai aiki, sai da aka yi tsarin da abin da zai ci ba zai zama mai matsala. Abul Mutas, kai ka sani da waye muka je gidan shi da kai ne aliko ina musu bahu. Lokacin da aka shiga koronan nan a nan Najeriya, a lokacin da aka kulle mutane aka hana su fitowa, wallahi ya turo min hoton bidiyon abincin da hukuma ta kai ne, idan zai zauna shekara 2 bai fito ba, ya isa neman abincin da zai ci, kuma matan shi huɗu. Eh, a ka gani? Saboda haka in ɗan Najeriya zai tsaya ya ba Allah, ya ba Allah. Kakka yi khasirar duniya wal akhirah. Kai a nan duniya wasu ƴan iska sun wahala kai, ɗan titin nan mai kyau baka hau ba, wutan nan baka same ta ba. Yanzu an tabbatar da cewa wutar da ake amfani da ita a haramin Makka da haramin Madina, yanzu ba ana cewa abubuwa sun yawa ba a Najeriya. Billahi alladhi, wutar da ake amfani da ita a haramin masallacin Makka da na Madina ta fi duk wutar Najeriya. Ba wai wutar gari ba da ake a kai wutan nan ba a batta ba, ka samu awa 24 ko abincin nan sai a hankali, ruwan nan sai a hankali. Yanzu duk rijiyoyin nan yankin yanzu sun kafe, bohol ɗin ma sai a hankali, tunda sai da wutan NEPA ne ma za a samu ruwan, ba wutan ba haka ban. To kai baka ci abinci mai kyau ba, kai baka hau titi mai kyau ba, kai baka sha ruwa mai kyau ba, kai baka ba hankalinka bai kwanta ba. Gida ga 'yan tashi-tashi, in ka ba hanya ga 'yan kwanta-kwanta, ga haraji, ga waye. Amma kuma a cewa mutane kuma duk da haka wai lokacin da za su tsaya su yi itikanin ibada ma ba su da ita. Wala mutum ya hankali kar ya zama ya khasirar duniya wal akhirah. Wallati tuqarribu al ba'ida, wacce take kusantar da wanda ke da nisa, bi haisu, ta yadda taqta'ul farsakha, takan yanke farsakhi, fi bid'i daqa'iq, a cikin wasu yankuna da daƙiƙoƙi, badala ma kana yastaghriqu as-sayr, Maimakon abin da mutum zai ɗauka yana nutsar da tafiya fihi a cikinsa aksar min sa'a wani sama da awa ɗaya ko rabin awa ɗaya da rabi, sai kaga ka hau abin hawan da cikin 'yan daƙiƙoƙi sai ya kai ka wannan gurin. Fama a tawaffur hadhihi wasa'il, tare da yalwatuwar irin waɗannan wasa'il ɗin, wa taysirul husul, da kuma yadda mutum sauƙaƙar zai sadu alaiha zuwa ga duk inda ya kamata a ce ya je ko da gurin ibada ne. La uzra fi tarkil juma'a, babu uzuri wajen barin me, tunda ai alhukumu ya duru ma a illatihi wujudan wa adaman ko. Sai mu kalli abu kaza da shari'a ta ce ayi, ai dalili in mushaqqa ne lokacin da mushaqqa ta kau, akwai dalilin? Babu. Ina fata an fahimta, babu shine dalili. Sai ya ce walau shahida al'ida, inda a ce mutum zai halarci sallar idi, faman lam yamliku sayyara aw wajadaha, wanda bai mallaki mota ba ko ya same ta inda jarihi a wajen makocinsa, aw qaribihi ko na kusa da shi, aw dafa ujrata lirkubihi, ko zai iya ba da kuɗin da zai hau, la tadurru bi iktisadihi galiban, kuɗin da ba zai cutar da tattalin arzikinsa ba. A ce baka da mota baka mallake ta ba, amma kana iya samun motar, kana da makoci ko wani ɗan uwanka na kusa da kai, ko akwai motar hayar da kana iya biya kuɗin da bai taka kara ya karya ba a ɗauke ka akwai ka. Faman lam yajid al-ujra, wanda bai samu motar haya ba, wa lam yastati as-sayra, bai iya yin tafiya ila al-jami'i ala qadamaihi, ya tafi masallaci a kafarsa, listigraqihi, saboda in ya ce zai iya yin tafiya zamani mai tsawo, zamanan kathiran kasa'a, kaman awa ɗaya wa nisfin ko rabin awa au aksar ko ya fi haka, kaga fa huwa ma'azurun fi tarkiha. To lokacin yana da uzuri wajen barin sallar juma'a, walau fi ghairi yawmil idi, ko da ko ba ranar idi ba ne, dama shine asali inda yake bai da abin hawa, bai da abin da zai iya biya ya hau abin hawa, sai zaman to in ya ce zai tafi sallar juma'a watakila sai ya ɗauki awa 1.5 kafin ya ji, ya ɗauki awa 1.5 kafin ya yi mai ya dawo, shikenan magana sallar juma'a ta faɗi. Kama huwa alwaqi, kama yadda shine waqi min al-kathir daga yawa. Wa saniyan nabiyu ma hasala min tasil ulama'i, abin da ya faru na sauƙaƙawar da malamai ma suka yi fil izini, wajen yin izini bi ta'addudul jawami'i, wajen a samu adadi na masallatai da yawa, wal iktharu minha, da kuma yawaita masallatai din. An gane? To yawaita masallatai abu ne mai kyau ko abu ne mara kyau? Eh? Dr. Sani? Wal iktharu minha, da yawaita masallatan. Sai ya ce fal madinatun nabawiyya, madinar annabi sallallahu alaihi wasallam fil ahadin nabawi, a lokacin manzon Allah, wa ahadil khulafa'ir rashidina, da lokacin Abubakar da Umar da Usman ko, laysa fiha masjidun tuqamu fihi aljuma'a, ba wani masallaci da ake tsayar da sallar mai siwal masjidin nabawi, in ba masallacin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam a wancan lokacin babu, in ba ƙwaya ɗaya ba. Amma al'ana, amma yanzu, faqad tawassa an-nasu, mutane sun yalwata, wa aktsaru min al-jawami, aka yawaita masallati, hatta balagat al-asharatu hunaka, har sai da zama masallatai sun zama ɗaruruwa. Wa yuqalu kadhalika fi makkatil mukarrama, ya ce to yadda da babu masallaci sai na manzon Allah, haka a da babu masallaci sai masallacin harami na Ka'aba. To amma yanzu an samu yawaitar masallatai wa gairi ha da waninta. Faqad kasuratul jawami'u, masallatai sun yawaita, wa taqarabat, ta kusanci juna. Da yadda kake ganin a nan akwai kusancin masallatai na juma'a ko, to dan ka je Kuwait abin zai baka mamaki. Zaka ga a unguwa tazarar da ya kamata a ce in a nan ne in an samu masallacin juma'a abin zai zama surutu. Wala sai kaga akwai tazaran bai kai haka ba, amma akwai me tare da kuma population din bai kai haka ba. Dan ƙasar an ce Da baƙi da komai wanda suke shiga ƙasar da 'yan ƙasar har yanzu ba su kai miliyan 10 ba. Ka yana ganin miliyan 6 ne ma da wani abu. Kaga ko yawan wata jihar ba su yi ba a Najeriya. Ko Kaduna ba su kai ba ko? Ko Kaduna ba su kai ba. Amma ka za ga tsakanin wannan unguwa zuwa waccan unguwa ga masallatai nan. Masha Allah. Wallahi mala in ka shiga masallaci har da wani guri za a baya baya na wani guraren zaman ma har da wani guri da za a yi na jingina jingina, kwanciya kwanciya. Kana shigowa masallatai bayan shi nan ka ga disfiriza manya manyan ajiye, ga ruwan sanyi ne in kana so. Da ka shigo ka sha ruwan sanyi. Ga gurin littattafai na an ajiye na kyauta, in kana so ka dudduba wanda ya maka ka ɗauka kai gaba da shi. Ko? Eh? Me? Ba sata ba ne, dama an ajiye ne wanda ke buƙata in ya zo yana so ya ɗauka ya tafi da shi. Eh? Shi ne ai ba ɗaukar ba kawo shi, ai mun ɗauko littattafan haka muka haƙura muka ba su ai. Eh? Ko sati? Saboda haka za ka zo irin nan street ɗin, layin nan, nan wannan layin za ka zo sai ka ga a layin an yi wani guri haka an sa disfreezer a waje babba. Mutanen unguwa duk wanda yake da abincin da ba zai iya cinyewa ba sai a sa shi a cikin takawai, sai a zo a buɗe disfreezer sai a ajiye. In kana baƙo in ka zo wucewa da zaran kana da buƙatar abinci kawai sai ka shiga gurin. Da ka ga abinci da kaza wani lokaci, wani lokaci da naman rago da komai lafiyayyen abinci. Wallahi wala. Ha gani? Saboda haka in ka zo kana labarin matsalar rayuwa, wallahi abin da yake da alaƙa ba su san shi ba. Eh?
In dai Allah ya kawo wata tusa, a makala ta a gefen
Eh. Allah ya samu dace. Saboda haka suna daga cikin ƙasashen da kusan an ce ita ce ƙasar da kowane ƙasa kuɗin ta yafi na kowace ƙasa ƙarfi a duniya. Kuwait ba? Eh, har yanzu. Saboda da dinari suke amfani. Kuɗinsu ya fi dala, ya fi euro, ya fi pounds, ya fi mai riyal. Wannan duk wani tarkace da ka sani na kuɗin duniya da ake amfani da shi, to dinari ya fi shi. Ya fi sefa. Wa zai ma haɗa? Ka gani? To shi yasa za ka ga fita da kuɗin daga cikin ƙasarsu yana da wahala. Malam, in an sauwaƙa hanyoyi da mutane za su rayu, ba wahala malam. Haka ake yi. Sama gwamnatoci malam sanda duk suka bari hanyar da mutane za su je su nemi abinci tana da wahala. Ai kaga dole al'amura na rayuwa ya zo ya zamanto cewa an samu matsala gaskiya. To shine sai yake cewa faqad kasratul jawami'u wa taqarabat bihaythu yasma'u ba'duhum khutbat al-akhar. Ta yadda idan ana huɗuba a nan masallacin, wani masallacin kana jiyowa, wa takbiratihi, kabbarar da ake kana jiwa, fadlan anil azani, ballantana ma kiran sallar su. Bal takarrarat fil qurati sagira, ka ya ce sai ka gama ya maimaito a alƙarya ƙarama, wa mulhaqatil mudun, da inda ake haɗuwa na cikin garuruwa. Wa in kana tawassu, ko da yake yawaita masallaci haka, khilaf al mashhur min aqwalil ulama'i, sabanin abin da ya shahara ne na maganganun mai malamai, ana samar da masallaci ne in buƙata ta kama. To amma ya za a yi tunda annabi ya faɗa daga cikin asharatu sa'a shine za a samu kasaratul masajid, yawan masallatai, da kuma yin attabahi, gasa da ƙawaita masallatan ya wuce gona da iri, haddin ƙawata masallatan dan annabi ya faɗa. To shine malamai suka ce a cikin asharatu sa'a akwai abin da yake.